Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Tunda mun ga ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ya yanke hukunci kan makomarsa, muna ɗauke da bayanai dangane da makomar wannan ɗan wasa da hukuncin da ya yanke dangane da makomarsa. Shin Arsenal ne ko RB Leipzig ne ko Chelsea ko Manchester United? Muna ɗauke da wannan cikakken bayani dangane da wannan ɗan wasa. A Manchester United an riga da an karkare wannan duba na tsanaki, inda ya tabbata cewar dai makomar Erik ten Hag an samu ba'asi a hukumance daga bakin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu ji wannan ba'asi na cewar shin menene hukuncin da aka yanke, Ten Hag zai zauna ne ko tafiya zai yi a cikin sansanin Manchester United. Muna ɗauke da bayanai daga Real Madrid kan jerin 'yan wasan ta, musamman Antonio Rudiger, wanda rahotanni suka fara alakanta shi da dangana ƙasar Saudi Arabia Murzalida. Akwai bayanai kan ɗan wasa Vinicius Junior duka a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, da ma Alphonso Davies da ƙungiyar ta Madrid ta so gaba a daidai wannan gabar. Barcelona muna ɗauke da bayanai dangane da ita bayan sabon mai horar zai ta Hansi Flick ya kama aiki a ƙungiyar. Za mu ji furcin ɗan wasa Luis Diaz da ƙungiyar ta Barcelona take zaurci. Kazalika a City ma za mu ji yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar zai tsallake birnin Manchester da kuma hutun da yake domin ya dangana yankin ƙasar Dubai domin su gana da mahukunta a City dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai dole mu dangana cikin tattauna, kuma tattauna za ta fara taɓa ne daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duk da cewar Aminu daga jihar Lagos, Aminu na Kankwana, ƙwarai ko da gaske da ke jihar Lagos, ya lalube mu ya turo data ya ce a cigaba da ba da wuta saboda suna jin daɗin bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Muna godiya da gudunmawar ka 100% kuma za a ci gaba da ba da wuta. Kai dole ne in ba da haƙuri wa mutane a daidai wannan gabar saboda muna da saƙonni bila adadin a WhatsApp wanda ya kamata a ce na mai da martani, amma Allah bai ba. Ku yi haƙuri ku ɗan ƙara min takaitaccen lokaci kaɗan, Allah da kuwa zan mai masa da martani. Abubuwa sun yawa ne sai a hankali, ƙwarai ku da gaske, musamman ma yanzu da sallah ta tunkaro da sauransu, abubuwan sun ɗan ɗauki ɗumi. To dole ne sai an samu an kai ga wannan mataki na sallah kafin abubuwan su ɗan yi sauƙi. To dole ne ina roƙon jama'a yanzu da amin uzuri, insha Allah kowa zan mai masa da martani nan ba da jima ba idan har kuka ɗan ci gaba da kasancewa tare da ni a daidai wannan gabar. Amma dai mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da na faɗa. Dan wasa Benjamin Sesko ya yanke hukunci kan makomarsa, tabbas mun samu wannan ba'asi daga majiyoyi masu tushe. Kuma ya yanke hukuncin zama ne a ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ya ci gaba da murzale da ƙungiyar akalla zuwa kakan wasa mai zuwa. Wannan bayani ya fito ne daga bakin majiyoyi masu tushe wanda mun ɗora yadda a kansu ko shakka babu su ne suka ba da tabbacin haka, waɗanda suka bayyana cewa ana dakon ɗan wasan zai yanke hukunci kafin tunkaran gasar cin kofin Euro. Kuma gashi RB ɗan wasa Benjamin Sesko ya yanke hukuncin zama a RB Leipzig tare da sabunta kontraginsa a cikin wannan ƙungiya kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Abin bai bani mamaki ba, duk da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Yusuf shi ya fara kira na yake ba yanzu fa gafa bayani. Kwarai ko da gaske Benjamin Sesko ya yanke hukuncin zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Sosai abin bai bani mamaki ba, dan dama tun da yana da kontragi da wannan ƙungiya, shawo kansa zai fi sauƙi wa ƙungiyar a maimakon wata ƙungiya ta gamsar da shi ya dangana ƙungiyar domin ya ci gaba da murza leda, musamman kungiyoyi da suke gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin sauƙi gare, dan an bayyana cewa ya yanke hukunci dangane da sabunta wannan kontragi ne saboda yana lissafin cewar zaman sa RB Leipzig din sai ta haifi ɗa mai ido, kuma wannan ƙungiya ne za ta sa ya ci gaba da samun ci gaba a tarihinsa na murza leda kamar yadda yake samu a yanzu. Shi yasa yanke wannan hukunci na ganin cewa ya zauna a ƙungiyar. Amma duk da haka sun yanke hukunci tare da jami'insa saboda sun kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta RB Leipzig cewa zai bar ƙungiyar shekara ta 2025 ko shekara ta 2026, amma kuma ba akan wannan kuɗin fansa na fan miliyan 65 da ke cikin kontraginsa ba yanzu kamar da bayanan suka nuna. Ka ji irin canjin da aka samu dangane da ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da Arsenal ta matuƙar mai da hankali akai wajen ganin cewa ta ɗauke shi ya zo ya murza mata leda, kamar da rahotanni daga sassa daban-daban a sassanin ƙungiyar ta Arsenal suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayan wannan bayani sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa ba fa shi kaɗai ba ne ɗan wasan da Arsenal ta mai da hankali akai. Akwai Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kamar da ka sani, ga Victor Gyökeres shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. Dama shi Yusuf cewa ya ma fi son wato Victor Gyökeres din ya zama ɗan wasan Arsenal. To magana ake ta kuɗi. Dama shi Benjamin Sesko ya fi arha gaskiya a cikin su. Ko Osimhen ne zaka je ka nema kana maganar euro miliyan 130 ne. Kwarai kwa. Shine dama wannan mai ɗan sauƙi sauƙi wato.
Sesko da zaka samu akan 65. Yanzu ko Gyökeres ɗin kake magana, fan miliyan 100 ne kuɗin sa akalla, a baka biya kuɗi ba ma kenan, a basu tsawwala ba kamar da bayanai suka nuna. To ai inda zancen ya kwana kenan, shi yasa Arsenal tana nan tana nazari akan shin wane ne ma za ta mai da hankali akai domin ganin cewa ta ci falo shi ya zo ya cike wannan gibi da suke tunanin cewa ya kamata a cike shi a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Tun da gashi Benjamin Sesko abin ya ki yiwuwa, gashi yanda aka kare ya yanke hukuncin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal din. Duk da rawar da ɗan wasa Kai Havertz ya taka a kakar da gabata, Arsenal tana matuƙar buƙatar ɗan wasan gaba lamba 9 wanda zai zira wannan ƙwallo 25 ko 30 a kakar wasa mai zuwa domin ganin cewa ya tallafa mata. Ta zo kan da City, ta kuma ɗara Manchester City, ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ta Mikel Arteta a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Benjamin Sesko bai ɓata lokaci ba. Ya ga Arsenal cewar da ya yanke hukuncin barin ƙungiyar, to tabbas zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma da bai yanke hukuncin barin RB Leipzig ba, zaman sa ƙungiyar ne kasance, to fa sai dai ƙungiyar ta Arsenal ta haƙuri. Ai matsalar Arsenal shine idan suka zo suka ce suna son ka, in ka ki ka je, to shikenan. Magana ya riga da ya kare, ba sa dawowa. In suka tafi sun tafi. Douglas Luiz mun gani da suka zo neman sa abin ya kiwa, sun tafi sun bar shi. Mason Mount ma kusan haka abin ya kasance ƙwarai da gaske. Gashi ma yanzu Big Benjamin Sesko bana tunanin idan suka tafi za su ƙara dawowa. Dan dama haka suke. Kowa ne idan suka je suka ce suna so, in ba su tsaya a wannan lokacin da suke buƙata ba, mafi akasarin lokuta in suka tafi shikenan, sun manta da zancen ka, ka riga ka gama fita a lissafin su. Karkashin jagorancin Mikel Arteta kan ba zan iya tuna lokaci na ƙarshe da suka shiga zawarcin wani ɗan wasa suka yi yunkurin ɗaukar sa abin ya kiwa, suka kuma je bayan wani kasuwan ƴan wasa suka sake dawowa domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa ba. Arsenal ta riga ta fahimci haka. Arsenal ta riga ta sani cewa fa tabbas a wannan minti in ta yanke hukunci dangane da cewa ba ta buƙatar ɗan wasa, to shikenan fa magana ya riga ta ƙare a daidai wannan gabar, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A sansanin ƙungiyar ta Arsenal har yanzu an bayyana cewa saboda rashin wannan ɗan wasa, ana tunanin ƙungiyar ka iya mai da hankali wajen ganin cewa ta ci fano ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, duk da cewar AC Milan ta zarce kowa a zawarcin wannan ɗan wasa. Kasan yanzu abin duka lissafi ne, saboda shi ma ɗan wasa Joshua Zirkzee kuɗin da yake cikin contractin sa na fansa fan miliyan 34 ne kacal. Dan na ga manya ma yana ce min Manchester United sun shiga, har na tambayar sa yaron shekaran sa nawa, yana ce min shi ma bai san shekarun ba. To ni ma ban bincika shekaran sa ban ga maka. Tsabaragen zafin kai. Ƙwarai kwa da gaske. To abin kenan, in dai wannan ɗan wasa shekarunsa ba su da yawa, to ban ga amfanin ku saye shi bayan kuna da Rasmus Højlund ba. Gwamma gwamma Arsenal ɗin ma tana da Kai Havertz wanda yanzu ya shiga 25, shi za a ce ya ɗauki nisa. Amma Højlund shekarar sa nawa ne dududu? 21. In dai har shi ma yana irin wannan mataki 21 22 ne, duk kusan abu ɗaya ne, tunda kuna buƙatar gogaggen ɗan wasan gaba ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kusan Arsenal ɗin ma abu da take buƙata kenan, wanda zai bata sakamako a minti da take buƙata, saboda fafutuka da City sai kana da kayan yaƙi a ko'ina, a benci, a filin wasa, har a cikin ma'aikata a cikin ƙungiyar, dole sai kana da irin wannan makamai wanda a ko'ina ne idan harsashi ya ƙare za ka iya ɗaukan wani makami daga wani wuri ka sake azawa domin ganin cewar ka ci gaba da ba da wuta. Shugaban magoya bayan Arsenal kan ma bai gamsu da Sesko ba, bai gamsu da Osimhen din ba, ban san ma shi wane ne yake so ba, ko Victor Gyökeres ne za su mai da hankali yanzu aka shi ne abin da ba mu sani ba. Sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai Joshua Zirkzee ana ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ka iya karkata hankalinta a kansa domin ganin cewa ta ɗauko shi, tunda shi ma kuɗin fansan da ke cikin contractinsa a wannan minti ba wasu maƙudan kuɗaɗe ba ne. Idan ka dubi wannan lissafi na fan miliyan 34 da ƙungiyar ta Arsenal take yi tare da wannan ɗan wasa, na cewar fa tabbas waɗannan kuɗaɗe ka iya kasancewa wanda za a iya biyan su ba tare da wani dogon lissafi ko kuma wani dogon nazari ba dangane da farashin wannan ɗan wasa a kasuwar ta musanyar ɗan wasa a daidai wannan gabar. Mun yi maganar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi Manchester United ko shakka babu daga Arsenal, saboda a cikin ƙungiyar ta Manchester United nan ma akwai bayanai kamar da na faɗa. Manya bai haƙura ba, ƙwarai ku da gaske ya riƙe wuta, shi ma bincike ke yin da kasanni dangane da ƙungiyarsa ta Manchester United. To yanzu kan ya riga ya tabbata cewa Erik ten Hag zama daram dam ne kawai, ba ma wani dogon magana. Mahukunta sun gama duba na tsanakinsu bayan dogon lokaci da muka yi ta sukan su, da muka yi ta ƙorafe-ƙorafen cewar menene ake dubawa.
Yanzu kan an kammala duba-duban gaba ɗaya, kuma an yanke hukuncin cewar Ten Hag shine zai kasance mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a kakan wasa mai zuwa. Ya tabbata cewar Ten Hag zai zauna ko shakka babu, saboda waɗannan rahotanni daga majiyoyi masu tushe, ba ma majiya ɗaya ba ne da tabbatar. Dama na da ina gaya muku cewar idan sun yanke wannan hukunci, ba wai za su fito a hukumance ba ne su ba da wannan ba'asin cewar Ten Hag zai zauna. A'a, majiyoyi masu tushe kawai za a gayawa domin ganin cewa sun baza wa duniya, kuma Ten Hag ya samu tabbaci shi ma a hukumance cewar zaman sa ƙungiyar ta Manchester United ya tabbata. To yanzu kan wannan ya riga da ya tabbata. Manchester United ta yanke hukuncin Ten Hag shine mai horar da ita, kuma an bayyana cewar tattaunawar sabon contract za a shiga nan ba da jima ba dangane da mai horaswa Erik ten Hag, domin a kulla wannan sabuwar yarjejeniya da kuma sanya hannu akan wannan contract. Dan idan ba haka ba, an ci gaba da ka bayanai kenan daga sassa daban-daban na rashin tabbaci kan makomar Erik ten Hag. Shine lissafin da zaka duba yanzu ƙwarai ku da gaske. To lissafin yanzu ya karkata ne akan magana ya riga da ya kare kan lissafin mai horaswa, sai dai a mai da hankali kan yadda za a inganta tawaga. An bayyana cewa rawar da 'yan wasan Manchester United suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, shi ma ya taka tasa rawar wajen ganin cewar Ten Hag ya ci gaba da zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Kafin wannan bayani, mun ga rahotanni da suka fara fitowa na cewar Ten Hag din ya fara nuna rashin jin daɗi tare da nuna gajiya da wannan dogon bincike da ake ta yi, ana ta wani nazari tare da dogon lissafi. Amma sai dai jim kaɗan bayan waɗannan rahotanni sai ga ba'asi daga bakin Manchester United a wato hukumance, saboda bakin rahotanni majiyoyi masu tushe ne suka tabbatar da cewar Ten Hag zai ci gaba da zama a wannan ƙungiya. Kaga yanzu sai a mai da hankali kan kasuwar 'yan wasa, duk da cewar bayanan sun nuna ƙarfin Ten Hag zai ragu, musamman wajen ganin cewar an yanke hukunce-hukunce kasuwar musanya 'yan wasa, cefano 'yan wasa, cefanar da su, da kuma shin ta ina za a inganta tawagar ƙungiyar. Aikinsa zai koma a fagen atisaye ne kawai da kuma filin wasa, inda a nan ne yake da ƙarfin da zai iya abin da yake so tare da tawagar 'yan wasansa. Idan ka duba wannan lissafin da yake yanzu, akalla suna da mai horaswa wanda akan takarda suna da bayanin abin da yake so yi. Kowane ɗan wasa suka tunkara za su iya ce masa gashi, ga abin da muke so, kuma ga mai horaswan mu. Bruno Fernandes da sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United da suke dako kan makomar mai horaswa yanzu samu tabbaci kan makomarsa. Ba wani dogon jawabi dangane da al'amarin da shafi mai horaswa gabaki ɗaya, an riga an kulle wannan feji, sai dai kawai a mai da hankali kan ɓangaren kasuwar musanyar 'yan wasa. Duka majiyoyin dama sun gaji, kowa yana dakon wannan bayani, ana maganar kusan mako 3 kenan. To yanzu kan gashi an riga an wuce wajen. Ten Hag wanda ya lashe manyan kofuna Manchester United guda biyu, musamman kakar wasan da ta gabata da kuma kakan wasansa na farko a cikin ƙungiyar ta Manchester United, ya tabbata cewa shine zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ta Manchester United, amma fa tabbas yana buƙatar ci gaba daga sassa daban-daban a cikin wannan tawaga. Idan ka dubi lissafin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, kamar da bayanan suka tabbatar, an bayyana cewa da Erik ten Hag a halin yanzu yana buƙatar cefano sabbin 'yan wasa domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta inganta tawagarta. Za mu jira mu ga lamarin mai horaswa Erik ten Hag yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, tunda yanzu kam mun samu wannan bayani, kuma za mu yi dakon bayanai da za su ci gaba da fitowa daga cikin ƙungiyar, musamman yanzu da hankalin ta ya karkata wajen ganin cewa ta cefano 'yan wasa. Ɗaya daga cikin 'yan wasa da United ta mai da hankali tukuru akai a wannan minti, ɗan wasa wato Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. An bayyana cewar an shawarci United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea baki ɗaya na cewar fa mataki na farko shine su tabbatar da cewar sun gana da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, sun kulle yarjejeniya da Crystal Palace kan farashin wannan ɗan wasa kafin su koma ga matakin kulle yarjejeniya da Michael Olise, kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai da na karanta dangane da ɗan wasa Benjamin Sesko. An bayyana cewar abin da yasa yanke hukuncin danganawa Arsenal ba United ba ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine ƙungiyar ta wato Arsenal ta fi Manchester United tabbaci da kuma sanin shin ina suka dosa. Kuma haka bayani yake. Da ba don hukuncin da United suka yanke na ganin cewa sun ba da tabbacin ta na zai zauna ba, da ba san mai horar da ita ba har yanzu. Chelsea dai zaka ce eh suna da mai horaswa, suna da ƴan wasa da sauransu, amma yanzu wane ne yake da tabbacin cewa Enzo Maresca zai kai Chelsea ga tudun mun tsira? Sai dai lokaci ne kawai zai tabbatar mana da haka. To ka dai ji bayanin. An shawarci jerin ƙungiyar guda biyu su tattauna da ƙungiyar domin ganin cewa sun yanke wannan hukunce-hukunce na kuɗin da za su biya kafin su kai ga matakin tattauna da Michael Olise, amma sai ɗan wasa ya amince kafin ku tattauna da ƙungiya yi.
In bai amince ba, ku tattauna da ƙungiya ko kulle yarjejeniya. In shi ba kulle yarjejeniya da shi ba, duka aikin banza ne. Mun gama Maguire da Manchester United kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. West Ham ta kulle yarjejeniya da United, amma yarjejeniya ta gagar kulluwa tsakanin Maguire da wato ɓangaren West Ham United din, musamman kan kuɗaɗen albashi da kuma kuɗin fansa da United za ta biya shi domin ya tsallake ƙungiyar ya dangana ƙungiyar ta West Ham United. A ƙarshe abin bai yi ba. To yana da mahimmanci kasancewar ɗan wasa yana da aniyar zuwa ƙungiyarka kafin ka kai ga matakin kulle yarjejeniya a daidai wannan lokaci. A Chelsea an tabbatar da cewar ƙungiyar tana kallon ɗan wasan baya na gefe, wato hagu lamba 3, wanda za ta cefano domin ganin cewar ya inganta mata tawaga. Maresca dai ana ganin cewar duk da ɗan wasa Ben Chilwell da Levi Colwill da yake da su a cikin tawagar ƙungiyar, amma duk da haka yana nazari ne wajen ganin cewar ya cefano lamba 3. Ƙungiyar ta Chelsea ita ma dai kamar da ka sani tana zawarcin 'yan wasan gaba. An bayyana sunan ɗan wasa Dominic Solanke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, tsohon ɗan wasan Liverpool, da kuma sunan ɗan wasa Jonathan Duran na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda shi ma ana ganin Aston Villa za ta buƙaci kuɗaɗe masu kauri daga hannun Chelsea domin ganin cewa ta ci da Duran. Ana maganan fam miliyan 35 zuwa 40 ne dangane da wannan ɗan wasa. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, inda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kowane matsala kake fama da shi, in dai matsala ne ta cuta na rashin lafiya, ka je wannan shago domin ganin cewar ka samu magunguna wanda za su baka sauƙi zuriyan a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka iya samun magunguna masu nagarta, za ka iya samun magunguna masu matuƙar tasiri, magunguna da za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin cuta da kake fama da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aniyu, magani ne da ke ka sauƙi zuriyan kan matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal za ka iya samun magunguna masu nagarta, musamman wannan magani na Mi'aniyu da zai kawo maka sauƙi zuriyan dangane da waɗannan jerin cututtuka da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani na ƙarfin gaba zuriyan. In dai har kai namiji ne, ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka buƙaci wannan magani. Insha Allahu idan ka mallake shi babu nadama, sai dai godiya da zaka zo kai saboda rawar da zai taka ma, saboda tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu idan har ka kasance tare da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da kuma buƙaci waɗannan magunguna masu nagarta aka baka su da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, magani ne da ke kasa zuriyan dangane da matsalan hawan jini. In dai kana fama da matsalan hawan jini, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas matsalan hawan jini ne damuwanka. In aka baka wannan magani na hawan jini, insha Allahu maganan hawan jini ta riga da ta ƙare. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato koda. In kana fama da matsalan cutar koda ne, ka je wannan shago ka ce musu fa tabbas matsalan ka guda ɗaya shine cutar koda. In Allah ya dan aka baka magani wato daga wannan shago na cutar koda, magana ya riga ya ƙare, kai ban kwana da wannan cuta. Akwai maganin cutar kansa a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In har kai amfani da wannan magani, cutar kansa ta riga da ta ƙare, duk da ana gwagwarmayar samun magunguna na wato cutar kansa a wato faɗin duniya, musamman asibitoci. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ɗan kuɗaɗen ka kalilin sun biya ma buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar ulcer a daidai wannan gabar. In dai ulcer ne matsalan ka, je ka ce musu ulcer ne, a baka wannan magani da kake gani malam. Ba wani maganan nadama, ba maganan kuma baya, sai dai godiya da zaka zo kai, saboda kwalliya fa za ta biya kuɗin sabulu da yardan Allah. A wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine idan ka je ka ce musu ga damuwar ka, shikenan magana ya riga da ya kare. Ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewar an riga an wuce wajen dangane da al'amarin da ya shafi maganar cututtuka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da yardan Allah. Idan ka dubi lissafin yadda yake, cuta ne kake fama da shi, kansa ne ko cutar asma ne ko kyanda ne, in dai wai sunan matsalar ka cuta ne, basir ne, dan Kano ne ko mai tsiro, ka je ka ce musu ga damuwarka, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu ɗan makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal a shirin da suke na tunkarar gasar cin kofin Euro. Malam Cristiano Ronaldo ya riga ya kammala shirye-shiryen tunkarar wannan gasa bayan musamman rawar da ya taka a karawan da suka yi wasan su na sada zumunta na ƙarshe kafin tunkarar wannan gasa. Ka ƙwallayen da ci ne, ka kalli ƙwallonsa na farkon nan da kafan hagu ba.
Ya ɗan shafi kanta kawai mallam ya kwashe ta, shikenan ƙwallo a raga, an riga an wuce wajen. Cristiano Ronaldo kenan, ka tsufa ka ƙi kakura, ka tsufa baka san ka tsufa ba, kana taka rawan da wasu yara ba sa takawa. Ana lissafin yanzu ƙwallaye 896 kenan, ƙwallaye huɗu ne kacal tsakanin Cristiano Ronaldo da ƙwallaye 9,000 a duniyar ƙwallo, wanda wannan a hukumance zira su ba wai ƙwallaye ne da aka zuba su a wato talabijin mai baki da fari ba, talabijin ne da ake ganin ƙwallo da kyau, akwai kuma na'urori daban-daban da suke tantance ƙwallo. Amma a haka Cristiano Ronaldo yanzu yana dab da zira ƙwallo 900 a tarihinsa na murza leda. Ana lissafin ƙwallo 130 a tarihinsa na murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. 130 shi kaɗai a ƙasar Portugal. Mai bin sa Ali D yana da ƙwallo 109 ne, sai Lionel Messi mai 106. Ronaldo yanzu ya shiga lissafin 130 a wato duniyar ƙwallon kafa a wasanni da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo, abin da zai baka mamaki shine daga lokacin da ya cika shekara 30 zuwa yanzu ya zira ƙwallaye wa ƙasar Portugal fiye da ƙwallayen da Pele ya zira a ƙasar Brazil. Edson Arantes do Nascimento, idan ma baka ji ba, Pele da ka sani ne wanda ake ta zuga shi. To Cristiano Ronaldo daga lokacin da ya cika shekara 30 zuwa yanzu ya zira ƙwallaye a raga wa ƙasar Portugal fiye da ƙwallayen da Edson Arantes do Nascimento Pele ya zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a wannan lokaci. Pele ya zira 77 a tarihinsa ne ƙasar Brazil baki ɗaya. Ronaldo daga shekara 30 zuwa yanzu da yake 39 ya zira ƙwallaye 78 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Babana oga oga ne. Ya ce a daidai wannan lokaci ba shi da isasshen lokaci a duniyar ƙwallon kafa. Don haka yana iya ƙoƙarin sa ne na ganin cewa ya ji daɗin kowane lokaci ya kasance a duniyar ƙwallo yake taka wasa. Shi yasa yake zira waɗannan ƙwallaye wanda fa tabbas suna gamsar da mu kuma suna ƙayatar da mu saboda rawar da yake takawa wa duniyar ƙwallon ƙafa Al Nassr ne ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar ta Portugal a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake Cristiano Ronaldo ku manta da shi. In muka je za mu yi magana za mu cinye lokacin ma ba mu yi maganan kowa ba sai Cristiano Ronaldo shi kare. Saboda ko ƙwallayensa 886 96 kai in muka ce za mu yi magana a kansa ai sai mu kwana. A daidai wannan lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ɗan wasan ta na gaba Luis Diaz shi ne fito karar a fili ya sa kafa ya shure dukkan wani bayani da ya shafi maganan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da cewa ya fito karar ya kira sunan Barcelona ba, amma ya bayyana cewa yana jin daɗin zama a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Zuwan sa Liverpool shine abin da ya mafarki dama a duniyar sa zuwa wato duniyar sa na murza leda, kuma yanzu ya mai da hankali ne tukuru wajen ganin cewa ya taka leda da kyau wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wato gasanni da suke tafi a kakan wasa mai zuwa. Ka san Barcelona ta riƙe wuta kan wannan dan wasa, amma yanzu gashi ya sa kafa ya shure dukkan wani bayani da ya shafi ganin ƙungiyar, tunda ya tabbatar da cewa baya tunanin wani abu face ya murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din a kakar wasa mai zuwa. Idan ka dubi waɗannan bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shine kaɗai bayani da muke da shi daga Liverpool kan makomar ɗan wasa Luis Diaz a daidai wannan lokaci. Barcelona ba Luis Diaz kaɗai ta tasa a gaba ba, akwai ɗan wasa wato Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, wanda shi an bayyana cewa ɗan wasan da ya ji Barcelona tana zawarcinsa ya haukace, yana so ƙungiyar ta zo ta ɗauke shi, amma abin ya ƙi yiwuwa saboda musamman ƙalubale da ƙungiyar take fuskanta. Tana yunƙuri na ganin cewa ta shawo kan damuwoyin tukunna kafin ta mai da hankali akan cewa shin wane ne da wane ne za su ci fano a daidai wannan gabar. Duk da ya tabbata cewa Hansi Flick ya kama aiki a hukumance a sansanin Barcelona a ranar Talata 11 ga watan Yuni shekara ta 2024, amma duk da haka har yanzu dai ba wani ba'azi da ya fito, tunda an bayyana cewa hankalinsu ya karkata ne shi da Deco akan shin ta ya za a su inganta tawaga, ta ya za a su gyaro tawagar ƙungiyar ta Barcelona da shiga matakin goga kafaɗa da jerin ƙungiyoyi wato duniyar ƙwallon ƙafa musamman a nahiyar Turai, dangane da shirin da suke na tunkarar wannan kakan wasa a daidai wannan gabar. Kamar da bayanai suka tabbatar, suna nan suna ci gaba da aiki tukuru a bayan fage na ganin cewa an kulla wannan yarjejeniya na ɗaya shiga cikin ƙungiyar, ɗaya kuma ya fita. Hakan yasa ƙungiyar ta Barcelona yanzu ta dukufa wajen ganin cewa wannan yarjejeniya ya kammala kuma ta yi nazari, saboda wannan lokaci da Hansi Flick zai ɗauka da Deco lokaci ne da za su yi nazari na cewa shin idan har wannan yarjejeniya ta kullu, waye da waye za mu kura kuma wane ne da wane ne za mu kawo cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan wasa wato Victor Roque dan wasa ne guda ɗaya tilo wanda a sansanin ƙungiyar ta Barcelona mun san cewa akwai rikice-rikice kan makomarsa, amma bayanan sun nuna cewa ana tunanin Hansi Flick sai ya dubi dan wasan a sansanin atisayen ƙungiyar kafin yanke hukuncin cewa shin zai rabu da shi tafi koko ba zai tafi ba. Dan an bayyana cewa a ganawansu da Deco Za su tattauna ne musamman a kwanaki masu zuwa kan hukuncin da Xavi Hernandez yanke na kwanakin da ƙungiyar za ta shafe tana fafutuka a wasannin share fage na tunkaran kakar wasa mai kamawa. To a wannan atisaye da za a yi da wasanni da za a murza na share fage, a nan ne Barcelona mai horar da ita Hansi Flick zai dubi dan wasa Victor Roque tare da yanke hukunci kan makomarsa, wanda daga zarar sun dawo za su samu ba'asin cewa shin dan wasan zai zauna ƙungiyar ne ko a'a jakarsa zai ɗauka domin ganin cewa ya adabo da ƙungiyar ya fice a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayani guda ɗaya shine dan wasa Frenkie de Jong yana gwagwarmaya da raunuka, abu ne na takaici, saboda in ka san dan wasa mai nagarta, ka san yana gwagwarmaya, dole ka tausaya masa saboda yana ganin ya kamata a ce ya kai ga matakin da yafi wanda yake yanzu, musamman Frenkie de Jong. Kakar wasan da ta gabata wasanni 27 ya rasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yanzu ya tabbata wannan rauni da yake ɗauke da shi ya tilasta masa rasa gasar cin kofin Euro ma baki ɗaya. Dan ya janye daga cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands a wato wasan su da suke shirin tunkara a gasar cin kofin Euro. Babu shi a cikin togar ƙungiyar, sai dai ƙungiyar yanzu ta shiga nazari na cewa shin wane ne zai mai gurbin sa. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Frenkie de Jong yana cikin takaici sosai yanzu saboda wannan rauni da ya samu ya tilasta masa rasa wannan gasa a daidai wannan lokaci, saboda yana ganin cewa ba zai iya tilasta wa kansa ya murzale da a wannan gasa ba, yasa ya tsallake domin ganin cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ci gaba da karɓar magani. Dan yanzu kan magana ake ta kawai ta ya za a yi domin ganin cewa ya samu maganin da ya kamata dan ya murmure. Wasu rahotannin ma sun bayyana cewa tiyata za a masa a wannan gaba. Kai Valverde bai kyauta ba, ƙwarai ko da gaske Valverde bai kyauta ba, ko na minti guda na gaba. Ya buga shi ne kawai da kyau, ya doke shi kafan sai da ta yawo. Shi ma Frenkie de Jong ya ji tsoro ne, ya sa kafan a ƙoƙarin zare ta ne aka buga ta, shi yasa abin yi muni sosai yanzu. Ka kuma gashi wannan kafa da ta kasance idan sawunsa da yake gwagwarmaya kullum da ita shine kafan da aka buga. Abin ba daɗi, ba daɗi ƴan wasa masu nagarta su samu rauni, amma Barcelona za ta ji daɗi a wani mataki saboda a kwanaki 5 da Frenkie de Jong ya shafe a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands, ya tabbata cewa hukumar ƙwallon kafa ta wato nahiyar Turai UEFA za ta tura kuɗaɗe a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har fan 50,000. Kwarai ko da gaske ana maganar euro 50,000 kai abun ake magana, ka san akwai bambanci tsakanin fan da euro. To euro 50,000 ne zai shiga asusun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dama na muku magana dangane da kuɗaɗen da za a biya daga fan 3,300 zuwa fan dubu euro kai euro 3,300 zuwa euro 10,000 shine kuɗin da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai za ta dinga biya wa jerin ƙungiyoyi da waɗannan 'yan wasa nasu za su girma zale da a waɗannan jerin ƙungiyoyi na ƙasashen su. To kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har ta kinye ribanta. Kaga in za ta samu fan 10,000 ko in ce euro 10,000 kan kowane ɗan wasa, ai ƙarshen an zo za a samu maƙudan kuɗaɗe idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Frenkie de Jong, shin za a yi mai tiyatar ne ko menene za a masa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai. Robert Lewandowski shi ma shirin tunkarin gasar cin kofin Euro ya tabbata cewar zai rasa wasan farko saboda rauni da ya samu shi ma a wasan share fage na tunkarin wannan gasa. Robert Lewandowski da ya tabbata cewa babu shi wasan farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland za ta murza sakamakon wannan rauni da ya samu shi ma a daidai wannan lokaci kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ku tsaya ku ji, Lamine Yamal ya gana da manema labarai shi ma a shirin tunkarar gasar cin kofin Euro. Ka san me burge ni? A maganan da yi duka, maganan da yi na makaranta, ya ce yanzu yana makaranta kuma akwai aiki da aka bashi na makaranta da ya ɗauko daga ƙasar Spaniya ya dangana da shi ƙasar Faransa domin ganin cewa ya yi wannan aiki ya kuma ba da shi a hukumance. Dan ya bayyana cewa akwai ajujuwa da zai shiga ta wato faifayen yanar gizo wanda za a ci gaba da waɗannan karatu tare da shi gabaki ɗaya. Addu'ansa guda ɗaya cewar ɗan wasan guda ɗaya shine yana addu'a kar Allah ya sa malamin ya wato dakatar da shi ko kuma a kore shi daga shiga azuzuwa, saboda ya san watakila yana iya zuwa kan da lokutan atisaye ko lokutan wasa da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya za ta murza a gasar cin kofin Euro. Za a ɗaga masa gaba, magana ne kawai, dan ba wanda ya kai su sanin darajar jerin mutane da suke murza musu leda, ko da gasar ƙwallon kafa ne ko wani gasa in dai suna wakiltar ƙasa, in ana maganar turawa ne ba wanda ya kai su ɗaga kafa gaya maka. Ko a Najeriya a makarantu muna gani daga lokaci zuwa lokaci, duk da cewa ba ko da yaushe ake ba sai a ce kai baka san me kake ba, ka mai da hankali akan wasa da sauransu. Amma ai ka zo maganar wakiltar ƙasa ko wakiltar makaranta suna ɗaga kafa.
Ƙwarai ko da gaske za a ɗan sahale maka. Ko lokacin da Marcus Rashford ya fara murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a yana makaranta ne. Wasu dan tsabaragen tsiya suka ce wai ranar Lahadi da ya ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Litinin yana da aji, ya je ya jarabawan chemistry a makaranta. To kai fa kaji. Ƙwarai kuwa. To dai a daidai wannan lokaci ka ji bayani dangane da Lamine Yamal, wanda ya tabbata cewa ya ɗauki wannan aiki nasa ya dangana da shi birnin Paris. Dan wasan da ya tattauna tare da manema labarai inda ya tabbatar da cewa shi baya so ana alakanta shi da kowa. Dala ku daina alakanta mu da kowa. Ƙwarai ku da gaske ku rabu da shi, ya ce ku bar shi ya taka leda a 'yan shekarun da yake ya ji daɗin kansa. Shi so yake zama Lamine Yamal, ba Lionel Messi yake so ya zama ba, ko Arjen Robben ko kuma kowa. A shi Lamine Yamal yake so ya zama, kawai na so ya zama shine a koda yaushe. Ku bar mu zama mu da Allah da Annabi. An tambayi dan wasan na cewar shin yana sane da cewar lokacin da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi da Kylian Mbappe suke shekarunsa mai suke, yake shi ba ma ruwansa, bai ma dame shi ba. Baya son mai da hankali kan irin wannan abu, damuwarsa kawai a saka ƙwallo a cikin fili ya taka wasa. Dan an tambaye shi wai menene saƙon da masu horosa suke bashi yake taka irin wannan rawa da ke ta, ya ce kawai ce masa suke ka je kai ƙwallo, kawai ke zuwa ya taka wasa iyayen da zai iya, shi kenan kawai ji daɗin kansa ya dawo fagen wato ƙungiya a taya shi murna saboda irin rawar da ya taka a daidai wannan lokaci, kamar da ɗan wasan ya bayyana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya a shirin da suke na tunkarar gasar cin kofin Euro. Kamanta mu ajiye Lamine Yamal a gefe mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kwarai ko da gaske shugaban magoya ba Buhari Lawan ya zo ya ce wai ya Allah wadai da nake barin ku a ƙarshe kaza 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 mene mene mene. To ba wanda ba bari a ƙarshe, zagayowa take, idan ta zagayo kanku bayan da kuka iya haka nan za a bar ku. Kwarai ku kuma in har za ku faɗi gaskiya, musamman ka shugaban ka san irin wutar da muka riƙe lokacin Kylian Mbappe lashe gasar, ba na so dai in tuno. Kwarai kuma batta haka kawai mu shiga cikin bayanan da muke ɗauke da su. Antonio Rudiger mun ga rahotanni da suka alakanta shi da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, dan mun ji akwai tayi da aka masa na kuɗaɗe masu romo, ina gama Euro miliyan 100 ake magana a shekaru 4 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, shine tayin da yake kan teburinsa. Amma rahotanni daga majiya mai tushe sun zo sun ce ƙarya ne, ba wannan maganan. Kuma Rudiger damuwansa yanzu shine murza leda wa Real Madrid, ya tallafa wa Real Madrid ta ci gaba da samun nasarori a duniyar ƙwallon kafa, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Jamus a daidai wannan gabar da ɗan wasan yake can domin murza leda ƙungiyar ta wato ƙasar Jamus a gasar cin kofin Euro da yake shirin gudana. Ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ake ganin cewar makomarsa tana ƙasa tana dabo, musamman bayan danganawar ɗan wasa Kylian Mbappe ƙungiyar wato Rodrigo. A wannan minti bayanai sun tabbatar da cewa Rodrigo yana da tayi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da kuma PSG. Amma ɗan wasan ya ce ba zai ma saurari kowa ba saboda yana ganin duk wuya duk rantsi zai taka leda wa Madrid a kakan wasa mai zuwa, tunda suna lissafin akalla ba a ƙasar ba za su buga wasanni 65 a kakan wasa mai kamawa. Shi yasa Rodrigo yake nazarin cewa to in dai har za a buga 65 shi ma zai samu lokacin taka wasa, kuma duba da irin mu'amala mai kyau da ke tsakaninsa da Carlo Ancelotti, ana wa ganin kenan wannan to tabbas zai taka wasa. Mun ji lokuta da ake zage Rodrigo na baya taka rawa, mun ji lokuta da ake sukan dan wasan baya zira ƙwallo, amma duk da haka Ancelotti da ya kasance babansa ya ci gaba da goyon bayansa har aka kai ga matakin da har dan wasan ya kan ganiyarsa ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Zai ci gaba da jira, kuma ina da tabbacin cewa gaskiya Rodrigo zai samu isasshen lokacin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Vinicius Junior shi ma an bayyana cewa PSG tana kallon sa saboda tana nazari dangane da shin wane ne zai mai gurbin Kylian Mbappe. Yana cikin lissafin PSG, amma rahotannin sun ce kai duk zancen banza ne, babu inda za shi a daidai wannan gabar. To bari ka ci. Ba fa sun tsaya akan ƴan wasan su ba ne Madrid din sun tare su dan tsabaragen wulakanci, yanzu sun koma nazari ne na cifano dan wasa Julian Alvarez na Manchester City. Na daɗe ina cewa su sai Alvarez ɗin nan, amma ba yanzu ba, saboda Alvarez ɗin nan yanzu idan ya zo to ina za a je? Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Brahim Diaz. Shi ma Rodrigo zai shiga cikin wannan tawaga, ga su Arda Güler suna nan suna jiran ko ta kwana, har da Joselu, ko da sun bar Joselu ya tafi waɗannan ƴan wasan sun ishe su ba. Billahi lazi sun isa, sun ma yawa, sun ma yawa, musamman idan Alvarez ɗin ya zo. Amma idan kuma Alvarez ya zo, in ka dubi tawagar ƴan wasan gaban baki ɗaya, Mbappe guntu ne, Vinicius guntu ne, Rodrigo guntu ne, Endrick guntu ne. To wane ne zai buga wannan gurbi da ake buƙata, musamman idan ana buƙatar wani ya shigo ya ba da wata guduma a ta saro ƙwallo a sama? Joselu ne shi kadai. To sallaman Joselu ba mafita ba ne yanzu ga muku. Wanda ya zauna, ko da za ku sayi Alvarez din shi ma ya zauna.
A je zuwa ne da shi. Ai kun ga wasan ku da Bayern Munich irin tallafin da ya shigo baya. Duk da Endrick ɗin nan na ga yana hayaniya yana cewa ba maganin tsayi ba ne, wai sanin inda zaka sa kanka ne. Ka manta tsayin ma yana da amfani sosai ƙwarai ko da gaske. Tsayi yana da matuƙar amfani tukuru, shi yasa wani lokaci dokin ɗan wasa irin su Erling Haaland suke cin riba idan aka zo ga matakin saka ƙwallo a cikin iska. Idan ku dubi rahotanni da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar a cikin waɗannan rahotanni. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid da wannan ɗan wasa, wato ɗan wasa Julian Alvarez. An bayyana cewa Alphonso Davies ɗan wasa ne wanda tabbas Madrid tana kallon sa, Bayern Munich ma tana nazarin sabunta kontragin sa, amma yanzu an bayyana cewa ya hau kujerar naki na rage wannan kuɗi da yake cikin albashinsa, wannan euro miliyan 16 da yake buƙata. Duk da sun ce suna yunkurin ƙara daga 13, amma ba za su kai ga wannan mataki na euro miliyan 15 ba. A cikin rahotanni da suka fito wanda suka a wannan ganawa da yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, a nan suka tabbatar masa da haka. To Madrid tana kallon sa, an ce hukunci yana hannunsu kuma yana da tayi daga hannunsu. In har bai yanke hukuncin zama a Bayern ba, to Madrid za ta zo ta biya wannan kuɗi da ake buƙata kawai ta ɗauke shi a wuce. Shine lissafin da suke yanzu ƙwarai da gaske. Da alama duk lamarin wannan ɗan wasan akwai kwan gaba kwan baya a ciki. Wannan Davies ɗin ya kamata mu sani cewa in zai zauna ne ya zauna, in zai tafi ne tafi, kawai mu sani shikenan. Amma kun gaba kwan bayan ta fara yawa, dan harakan kai ya kai ga matakin da yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din tana nazari kan cefanar da ɗan wasa Ferland Mendy shi ba. Duk da Ancelotti yana son sa, duk da irin rawar da ya taka ƙungiyar, amma suna nazarin cefanar da shi domin su samu abin da suke buƙata na ganin sun cefano Alphonso Davies. Kamanta ko Davies ya zo, Mendy zai zauna, saboda shi ma yana da nasa amfanin. Davies yana tafiya raunuka, shi ma Ferland Mendy ba bar shi a baya ba idan aka zo ga matakin rauni. So dukkan su za su zauna ne kawai su tallafa junansu na ganin cewa ba su bar Carlo Ancelotti a ruwa ba. Duk da dai da alama Fran Garcia, duk da ba a maganarsa, shi ma zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Waɗannan mutanen babba san yaushe za su bar mu huta ba. Dan an bayyana cewa yanzu ma akwai tattauna da ke ci gaba da gudana tsakanin Madrid da Florian Wirtz, jami'insa da kuma iyalansa baki ɗaya suke ganawa da Madrid na ganin sun yanke hukunci nan ba da jima ba sun mallaki wannan ɗan wasa. A dai dinga jin tsoron Allah. Na ga wani na mun dariya wai dan ina musu wazi, ai yana musu wazi waɗannan mutanen. Billahi lazi. Kwarai ku da gaske, duk da su sarkin yaƙi da mun su asarar to azarar takobi a sarin a'a ku manta su Aminu na kankwana da Kilikas, duk ku yi haƙuri ku daina wannan sare-saren, ku ji tsoron Allah. Ni shine shawara na kawai. Wani Abdul Hala Madrid, ka fito ka musu wa'azi sarkin tsafta. Wani ka gaya musu gaskiya su yi haƙuri kawai a wuce wajen. Jama'a ina Mamman Ali ne kan Ibrahim Dawakin da ka mun same shi da kyar bayan dogon bincike. Kwarai ku da gaske, amma dai a wannan minti abin da zan tabbatar maka da shi shine tattauna na ci gaba da gudana tsakanin Florian Wirtz da jami'insa da kuma sansanin iyalansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A Manchester City makarkare, Pep Guardiola an tabbatar da cewa a wannan minti da ake magana yana nan yana ci gaba da nazari kan makomarsa, kuma zai dangana wato birnin Abu Dhabi ta ƙasar Dubai domin ya gana da mahukunta. An ce shi da Dixie Christian za su tafi domin su gana da mahukunta, musamman Sheikh Mansur, dangane da makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan Allah ya tafi ya haƙuri. 2025 na ya je mun gode. Kwarai kwa da gaske, ni ma barin tafi, mun gode sai an jima a daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kona kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.